Sa'annan kuma daga cikin abubuwan da za a yi a cikin tashin kiyama akwai shiga wuta, akwai shiga aljanna. Wannan sura ta yi mana bayani akan aljanna, ta kuma yi mana bayani akan wuta, kuma ta yi mana magana akan shiga cikinsu. Akwai magana akan shiga aljanna, jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, a'a, jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtihimul anhar. Da kuma wato magana akan wuta, fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. To duk waɗannan da kuma alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul janna. Haka za ta yi mana bayani akan shiga aljanna, wanda duka wannan zai faru ne a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan aljanna da ake muku alkawari ba za ku shiga ba sai kun mutu. Yawa, kuma idan an mutu kasan sai an yi hisabi. To duk abin da zai faru daga kan bayan mutuwa har zuwa hisabi, duk wannan yana cikin babi ne na imani da tashin kiyama. Har zuwa bayan an yi tashin kiyaman kuma me zai faru na sakamako da kowa inda zai je, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sannan kuma wannan sura za ta yi mana magana akan imani da ƙaddara, al-imanu bil qadar, wanda yake da ɓangaren alheri yake da ɓangaren sharri. Yana daga cikin abin da mutane da yawa yake ɓuya a gare su dangane da imani da ƙaddara shine bambance da tantance menene asalin matsayar aƙidar Ahlus sunna wal jama'a tsakanin sauran firak akan maganar imani da ƙaddara, musamman a cikin babin mashi'a, wato abin da Allah yake so yake yi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da idan mun zo cikin walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Wannan wurin yana daga cikin inda ya kamata mu ƙara fahimtar me ake nufi da Allah ya ɓatar da wanda yake so, ya shiryar da wanda yake so, kuma wanda ya ɓatar ɗin kuma ya kai shi wuta, wanda ya shiryar ɗin kuma ya kai shi aljanna. Shin wannan shine abin da 'yan alƙadariya ko 'yan aljabariya suka samu da yasa suke musun ƙaddara da cewa ba wani abun da ɗan adam ke da shi, idan Allah ya ɓatar da kai in yana so ya kai ka wuta, shi zai ɓatar da kai ya kai ka wutan. Kaga wannan kamar jinginawa Allah zalunci ne. Idan Allah yana son ka da aljanna kuma kawai sai ya shirye da kai sai ka je aljanna. Wannan kuma wanda kana jinginawa Allah son kai ne, son kai kuma rashin adalci ne. Allah Maɗaukakin sarki kuma shi fi kowa adalci. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa ma rabbuka bidhallamin lil abid wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Allah baya zalunci. To ya za mu fayyace wannan domin ka gane me ake nufi da Allah ne ya batar da su da kuma Allah ne ya shiryar da su. Wannan duka yana cikin darasin da za mu zo mu ji na imani da kaddara da yardar Allah. Sannan yana daga cikin abin da za mu koya a ciki na dangane da imani da kaddara shine yadda kafirai ke iya cewa ko mutum in ya yi laifi sai ce Allah ne ya so in zama kaza, inda Allah bai ga dama ba. Wa qala alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Waɗanda suka yi kafirci sai su jingina ga Allah sai su ce Allah ne ya sa su suka yi kaza. Shin ana iya dogaro da Allah a ce idan ka yi laifi sai ka ce Allah ne ya sa na yi kaza? Ba a dogara da Allah akan wannan. Wannan duk yana daga cikin bayani mai faɗi a cikin imani da ƙaddara wadda da yardar Allah za mu ji shi. Da kuma yadda za ka ga in Allah ya ga dama za a yi ta wa'azi wa wani, a yi ta wa'azi ya ƙi karɓa, wani kuma ba a taɓa yi masa wa'azin ba ma shi kuma sai ya karɓa. In tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil wa ma lahum min nasirin. Duk ƙoƙarin da kake yi akan ka shiryar da wani, idan Allah bai ga dama ba, ba zai shiryar da shi ba. ‘Yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya tashi da su suka fara wa'azi, ya fara wa'azi da karantarwa a gabansu, su nawa ne waɗanda kuma har suka mutu akan kafirci? Amma sai ga waɗanda bai da dangantaka da su, wani ma bai ma ji labarinsa ba, amma ya yi imani da shi tun kafin ya haɗu da shi, kuma ya yi doguwar tafiya kamar Salmanul Farisi don ya zo ya haɗu da shi. Amma waɗanda ya rayu da su, su kuma suka ce ba sa yin sa. Kaga Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama, Allah ne yake batar da wanda ya ga dama. Duk ƙoƙarinka ba wa'azinka ne zai iya shiryar da mutane ba. Fa inna ma alaikal balagh wa alainal hisab.
Naka wa'azi ne, shiryarwa kuma tana hannun Ubangiji. Duk wannan yana cikin abin da ya kamata mu koya daga cikin darussa na wannan sura. Sannan bayan wannan na babin imani duka da muka ji da rukunansa, za mu ji kuma wannan sura za ta karantar da mu hukunce-hukunce na alhalal da alharam. Duk da cewa sura ce Makkiya, amma tana da abubuwa na umarni kar a yi kaza, da abubuwa na hani, abubuwa na umarni a yi kaza, da abubuwa na hani kuma kar a yi kaza, da bayani akan halal da haram. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib. Allah ce kar ku rinka tsoma baki kuna cewa kaza halal ne, kaza haram ne. Yin haka ƙarya ne wa Allah, domin Allah ne kaɗai yake da damar da zai ce kaza halal, kaza haram. Inil hukmu illa lillah, hukunci ga Allah kaɗai yake. Inna Allah yahkumu ma yurid, Allah abin da yake so yake hukuntawa. Wani Allah bai bashi wannan ikon a hannunsa cewa ya hukunta wa mutane su yi ko kar su yi ba. Wannan duk yana hannun Allah ne. A cikin wannan ayar za mu ji wa alal ladina hadu harramna ma qasasna alayka min qabl, yadda Allah yake haramta abin da da halal ne ga mutum saboda Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya zama uquba gare shi. Sannan yana daga cikin abin da za mu ji a cikin surar shine abubuwan da Allah zai yi umarni ya ce a yi kaza. Inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah kuma ya hana ya ce kar a yi kaza, wa yanha anil fahsha wal munkar wal baghi. Allah ya umarni ya ce wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Allah ya umarni ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Allah ya yi hani ya ce wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Allah ya ce wala tashtaru bi ahdillahi thamanan qalila. Allah ya ce wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da za mu je a cikin surar na yanda Allah zai yi umarni kuma Allah ya yi hani, wanda kuma ba kasafai ne ko ina ake samun irin haka ba a cikin surori Makkiya. Amma mun ce saboda surar kamar tana shimfiɗa ne akan abubuwan da za su faru bayan Makka, saboda tana cikin surori na ƙarshe-ƙarshe na Makka, domin sai da aka saukar da surori 69 kafin aka yi ta, ita ce ta 70. To kaga lokacin an ɗan goge, an saba, don haka an fara yin umarni kar a yi kaza, a yi kaza. Da galibin umarni shine kar a yi shirka, a yi tauhidi. Amma in ka je an fara umarni na sauran hukunce-hukunce, to wannan yana nuna alamar cewa an yi kusa a yi hijira, inda za a je lokacin da imani ya tabbata. Yanzu saura kuma Allah ya baza dokoki ya kuma ɗora mutane akan shiriya ta yadda yake so ka'idar rayuwarsu ta tabbata.